Dangane da shi wannan yaron da nake cewa zan ba da labarinsa shine mahaifinsa wanda ya haife shi shine ya tafi har Abuja nema masa aiki. Kasancewar yana da wani aboki a wannan ministirin, ya ce masa yana so ya ba wa ɗansa aiki, sai ya ce shi bai da hurumin nema masa aiki, amma akwai ogansu wane, tunda suna da kyakkyawar alaƙa da shi, ya taso shi da ɗan daga nan garin Kano su taso su tafi Abuja su nema ma wannan yaron alfarma a wajen wannan mutumin, ko da in an samu wani space sai a saka wannan yaron. Mahaifin ya yadda, ya ɗauki yaronsa suka tafi Abuja wajen shi wanda ya sani. Daga nan shi kuma ya ɗauke su ya kai su babban ofis na wancan shi mutumin da ya ba da aikin a halin yanzu. Wato labarin da nake so in baku dangane da wannan, har nake cewa labarin yana da muhimmanci, shine shi wannan mutumin da ya kai su ofis ɗin, ana shiga ofis ɗin sai ya ga shi ogan nasa ya tashi tsaye yana kallon shi baban yaron da kuma yaron. Sai ya tashi ya gaisa da su.